أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيء اللحم وطروق المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina da shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Barbai cikin garin Zaria. A wannan yammaci mai albarka za mu ci gaba da sharhi da bayani da tafsiri na sura mai albarka, Suratul Munafiqun. Idan ba manta ba, bayan Allah, a majalisin da ya gabata mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da siffar munafunci ko kuma munafukai. Kamar yadda muka ambata, Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatar waɗannan siffofin ne domin mu yi karatu na musamman, domin kowa da cikinmu ya tsarkake zuciyarsa da ɗabi'unsa daga siffantuwa da waɗannan mugayen ko munanan siffofi. Sannan kuma mu yi ƙoƙari a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a unguwanni, a gidaje, a duk inda muke, ya za mu yi mu rage kaifin munafuncin da yake yawo a cikin? Saboda ne duk lokacin da munafunci ya yi yawa, sawa'un na addini ko na ɗabi'a, kamar yadda muka bayani a baya, to ko shakka babu yana kawo dishewar duk wani haske a duk inda wannan munafuncin ya bayyana. Idan a kwakwalwar mai munafuncin ne, kwakwalwar za ta zama ba ta da haske, ba ta da basira, ba ta hango abin da zai mata amfani. Idan a zuciyar ma'abocin wannan munafuncin ne, to daidai gwargwadon yawan yadda zuciyar ta cika ta tambatsa da munafunci, daidai gwargwadon yadda zai yi nisa da duk wata albarka da duk wani haske. Idan kuma a anguwa misali ko a gari munafunci shi ma yayi yawa, to ko shakka babu ci gaban ɗaiɗaikun wannan al'umma ko waɗannan mutanen dole ne a ga tangaro, dole a ga matsala, saboda sun kulla zumunci da ci baya, sun kulla zumunci da lalacewa. To idan kuma munafunci ya tsallako har ya shigo da'irar addini, da'irar alaƙar bawa da mahaliccinsa, da'irar sha'air diniya, abin da ya kamata a muhimmantar, a kimanta su a ɓangaren ibadoji ko kuma wasu siffofi na mutanen kirki ko wata sunna ta manzon Allah sallallahu, to duk lokacin da munafunci ya tsallako ya shigo wannan da'irar, to daidai gwargwadon yadda mutum ya kife a cikin wannan gurɓataccen tekun, daidai gwargwadon nisan shi da hasken manzancin manzon Allah sallallahu, kai har ma abin ya kai zuwa ga ya fita daga da'irar musulunci, Kamar yadda ake zare a gashi daga cikin kullu. Allah ya kare.
آمين.
Mun ambaci cewa daga farkon wannan sura na idza ja'aka al-munafiqun zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a qatalahum Allahu anna yufakun, an ambaci sifofi guda 10 na daga cikin sifofin munafiki. Sai muka ambaci cewa ita wannan surar, duk da sunanta Suratul Munafiqun, amma fa akwai surar da ta fi ta bankaro munafincin munafikai, ita ce Suratul Tauba. Da a ce muna da lokaci da Malam Usman zai mana tilawar ayoyin ne, amma saboda yanayin lokaci ina ganin bari in ambaci ayoyin a cikin gaggawa, sai mu ga kamar siffofi nawa za mu iya samu. Kuma ka samu 20, 30, sai mu tsaya. In siffofin sun fi 30, ƙwarai da gaske siffofin munafikai da aka ambata a Suratul Tauba sun fi 30. Idan ɗalibin jami'a yana neman topic da zai rubutu, to ga wani topic na musamman: munafunci kamar yadda, ko kuma siffar munafukai kamar yadda ta zo ko suka zo a Suratul Munafiq. Wannan zai iya zama masters, abin nan, project ko thesis da mutum zai iya rubutu. Daga inda bayanan suka fi fitowa fili, daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: law kana 'ardan qariban wa safaran qasidan لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. فقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا منهم يجمعون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Kar ka ɗauka zakka kawai an gama, sai aka dawo.
ومنهم
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Sifofin sun gane a'a, yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Alam ya'lamu annahu man yuhadidi Allah wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha dhalika al-khizy al-'azim. Yahdharu al-munafiquna an tunzala 'alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim واستهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Har yanzu kana tambayar to su waye ake magana a kansu, to wa a kira su sunan su karara: al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب كالذين من قبلهم أشد منهم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
هي مقيم. من قبلكم. وخضتم وأولئك هم الخاسرون.
Yadda aka gama sai aka zo wal mu'minuna. To kila wani ya ce to kila sifofin sun kare, sai aka ce a'a, ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin waghlub alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي
ولا نصير.
Sun gane sifofin azab. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu bima kanu Wa bima kanu yakذibun.
يكذبون. نعم.
Waɗannan ayoyin, jama'a, ɓangare ne daga cikin ɓangarori masu muhimmanci na wannan sura mai albarka, suratul Tauba, da take tattaunawa akan munafukai da munafuncinsu da yadda suke canza launi kamar yadda hawainiya ko wahainiya take canza a launi, take rikidewa. Hasali ma suna iya rikidewa su shige cikin ciyawar al'umma ke, har al'umma ta ɗauka cewa irinsu ɗaya ne, alhali launin ne ɗaya a zahiri amma cikin ba ɗaya ba. Siffa ta ɗaya, law kana ardan qariba wa safaran qasidan lattaba'uk. Anan Allah ya tabbatar musu da rauninsu da ragwanta ragwage. Duk inda za a ce ana neman jarumai domin a fito a ɗaukar kalmar Allah, su ba sa fitowa sahun gaba suna. Walakin ba'udat alaihim shirka wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum. Rantsuwa kaga, qalu nashhadu innaka la rasulullah, ittakhadhu aymanahum junnata. Yawan rantsuwa daga cikin sifofin munafikai, yawan rantsuwa. Law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum. Suka ta uku, duk abin da za su yi na munafunci ba su san cewa suna cutar da kansu ne, suna halakar da kansu ne haifu la ya shigo. Mun fahimta? Ma'ana munafiki yana da wata siffa, siffar ita ce lokacin da yake wayo yake ganin shi an ya shafana ya yi mutane dabara, to bai san ya shirya ma kansa gadar zare nan ne, yana ɗana ma kansa tarkon da zai kama shi.
Yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Afa Allahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum. Siffa ita ce idan ana zaune, manzara masu sana yana tare da sahabbai, kawai sai ka ji wani munafiki ya ce, "Ya Rasulullah, wai yaushe yaƙin kaza zai zo ne? Yaushe za a yi yaki ne? Muna nan mun yi tanadi ma." Haka nan ba tare da an kawo magana, kawai haka nan sai, "Ina ma da yaki zai zo, ya Rasulullah, da mun nuna maka jarumta, ya Rasulullah, da mun nuna maka mu ɗan dangi ne, ya Rasulullah, ai akwai wani takobi yana nan ga ya mace na wuce, yana nan na shirya shi da wani abin nan, ya Rasulullah, akwai dawakai, akwai." Ko siffar su ta huɗu ke. Sannan siffa ta biyar, wartabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun. Kullum suna iyo ne da nan kaya a cikin tekun shakku. Kullum duk wani abu na addini in suka kalle shi, sai sun jujjuya shi, suka ta ina za su kawo wani mummunan fenti da za a sa a kalli addini da tawaya. Su haka su a wancan zamanin da wannan zamanin. Haka ɗauka a wancan zamanin ne kaɗai ake magana, a'a, akwai a yanzu waɗanda fahim fi rabbihim yataraddadun. Kullum su ɗauko wannan magana domin a taɓa darajar addini, su ɗauko wancan domin a rage ma addini saurin da yake yi wajen yaɗuwa da haskensa da yake yaɗuwa a cikin mutane. Fahim fi rabbihim yataraddadun. Shi ko wanda ya yi imani, wanda ya san Allah, duk abin da aka ce daga Allah yake da manzansa, sai ya ce amanna bihi kullu. Mun yi imani, Allah kai ka faɗa na yadda, manzara masu sa ya faɗa na yadda, na miƙa. Amma shi munafiki ba haka, kullum yana nan yana tuntuni tuntuni, to ya za a ce kaza, ya za a ce kaza, to kaza fa kaza, kullum yana tattaro tuddai da mountains na shakku, ya ɗare sama yana hango mutane. Sai Allah ya ce walau aradu khuruja la a'addu lahu uddatan. Da da gaske suke suna so su fita yaƙi tare da kai, da sun yi shiri. Ashe wancan magana da suke cewa Rasulullah yaushe za a fita yaƙi, ƙarya ce da ma ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya ambaci siffar su ta gaba, walakin kariha Allahu bi'atha. Allah ya san babu alkhairi tare da su, sai aka ɗaura musu wani mari a kafansu wanda zai hana su sauri, saboda Allah ya san babu alkhairi tare da su. Fa thabbatahu wa qila qudu ma al-qa'idin. Sai aka sanya hukuncin su, tunda babu alkhairi, kar su fito tare da tsarkaka bayan Allah, a'a, su zauna tare da mata da gidaje. Idan aka ce a gari ina Ahmad, ya tafi fagen fama, ina wani ya tafi fagen fama, ina wani ya tafi, ina Muhammadu, ko ina wani yana wajen yaƙi, ina wani, wani fa yana nan a majalisa yana ai an gama cin mutuncin wanda yake majalisa. Kamar yanzu ne, ina wani yana ofis, ina wani yana kasuwa, ina wani ya tafi wuce, ina wani, ina wani yana ƙofar gida yana gida. To kaga waɗancan da aka zayyano sun yi shi alkhairi, bai zama a ƙofar gida ne. Ko kun san ko mata a gida sun fi kimanta mutum da yake fita ƙwarai da gaske, sun fi kimanta shi sosai, amma ba zai fita ya nemo ba, kuma aljihu ba ko sisi, ala gaba ta mara ba ka fita ka nema abin da nemo abin da Allah ya baka, Allah ya sanya albarka. In ba a san ko a yi haƙuri. Siffa ta shirke, kullum suna tare da waɗanda gajiyayyu ne a zahiri, waɗanda su aikinsu aikin gida ne, ba su fito fagen fama ba. Siffa ta bakwai, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala.
In da ma sun fito suna da wata mummunan siffa, za duk abin da za su yi su warware himmar da karsashin da jarumtar ita za su yi. Saboda haka daga cikin siffar munafukai shi ne ya rage ma masu imani ƙarfi da kuzari da karsashi wajen ɗaukar kalmar Allah. Akwai siffa ta takwas, wala awdahu khilalakum yabghunakum alfitnata wa fiikum sama'una. Za su ga yadda za su kasta a ci balbalin fitina tsakanin su duk inda lafiya sai sun ɗauko magana wani, magana wani, magana wani, su haɗa network na banza, negative ne ko kuma na network domin su tada rikici a cikin mutane. Duk mutumin da ya siffanta da wannan siffa a jiya da shekaran jiya da yau da ɗazu da anjima da gobe, tare da shi akwai wata siffa ta munafunci mai haɗa network na balbalin bala'i na rikici tsakanin mutane. Wannan siffa ce ta munafiki. Siffa takwas, laqad ibtaghaw al-fitnata min qabl. Siffa ta tara, ba yau suka fara munafunci ba. Shi munafiki in ka ga munafuncin shi ya fito yau, to abin jiya ne da yake birna yau ya fito, amma tun jiya da shekaran jiya tare da shi akwai siffar da. Wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah wa hum karihun. Siffa ta tara ko ta 10 ita ce duk lokacin da wani bayani zai fito wanda zai ɗaukaka martabar addini, martabar musulunci, martabar masu addini, to ba sa so. Kullum ina masu addini, ina addini yana baya, ina su suke muna gaba, su ne wakilan masu addini, addini sai yana da masu addini na baya, su ne a gaba. Da ma za a sami kyakkyawan wakilci, da ma za a sami kyakkyawar isarwa, to alhamdulillah. A'a, suna so su isar da addinin ta yadda su suka fahimta, ba yadda yake a hakikanin lamarinsa. Mun fahimta? Siffa ta 10, wa minhum, ta 11, man yaqulu dalli wala taftinni. Wata siffa mummuna da suke da ita, idan aka zo za a je yaƙi sai su ce, ya rasu wallahi ni ina da wata matsala. Manzo Allah sai ya ce, mece ce matsalar ka? Garin nan da za a je, ya Rasulullahi, garin ya shahara da cewa ‘yan matan garin suna da kyau. Ya Rasulullahi, ina so in kare martabar addini na, in na je na gansu ba lallai in iya haƙuri ba in ji shi. To idan li wala taftinni, abin ya Rasulullahi in zauna a gida, kar in je in ga wancan duniya ga rikici. Kaga a zahiri uzurin shi mai kyau ne, amma muna wuce. Kamar yadda Jadd bin Qais shine ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, yaƙin nan da za a je, in aka ji garin, aka je bayan da za a samu gari ne da ya shahara da kyawawan mangwarori masu kyau da kaza da sauransu. To ya Rasulullahi, ban so in je in gani kar in fitinu. To ya Rasulullahi, a banna a gida. Sai Allah ya ce, ala fil fitnati sabab. Ai ƙoƙarin kauce ma wancan jarrabawar da yake ganin cewa wai ya kare imanin shi ne bayan ƙarya ne, to yanzu ne ma ya fada tekun fitina. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Da wannan abin da ya sanya rigar kafirci a wuyansa. Siffa nawa kenan? A yanzu za ka iya cewa in za ka fassara wannan siffar, mutum ne wani aikin alkhairi ya taso, amma a kan hanyar aikin alkhairin nan kila akwai wani abin da zai iya zama barazana gare shi. To sai shaidan ya zo ya mantar da shi girman ladan aikin alkhairi, sai ya ce, kai, aikin alkhairin nan yana da kyau, amma a can gaba akwai kaza, za ka iya samun jarrabawa ka fi da kaza, to gara ka bari tun yanzu. A'a, Amsar ita ce, in dai shaidan har ya iya baka shawara kuma ka karɓa, me yasa shawarar fiyayyen halitta na kai aikin alkhairi ba za ka fi karɓanta ka turbuɗe hancin shaidan a cikin ƙasa ka ba shi kunya a gaba ba? Mun gane? Shaidan yana da haka. Ka zo misali, ka zo za ka yi karatun Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani da murya mai daɗi abu ne abin so, ko? To shaidan ba zai bar ka haka ba. Daga wata mala yanzu ni ka rera tilawa. Yanzu a cikin rera wannan kuma za ka yi ba dan Allah ba. Saboda ka yi normal murya mana, kar ka yi murya mai daɗi, ko kuma ka bar karatun ma. Duk tarko ne na shaidan. Ko kuma wasu misalan waɗanda ba wannan. Siffa ta 13, in tusibaka hasanatun tasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Rasulullah, duk lokacin da alkhairi ya same ka, to su bakin ciki suke, zuciyarsu sosuwa take. Duk mutumin da idan alkhairi ya samu wani mutumin alkhairi yake jin ba daɗi, to tare da shi akwai wani nau'i na munafici. In tusibuka hasanatun tasu, wannan sifar munafiki ce. Wane ya samu sabon matsayi, wane ya sayi sabuwar mota, wane ya gina sabon gida ya tare, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, sai wane ya ji ba daɗi a ranshi. Haka nan bawan Allah, zuciyarka ba ta da lafiya, da sauri ka garzaya asibiti na mafi kusa. Asibiti mafi kusa gare ka kuma shi ne Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake samun warakar cututtukan zuciya. Ya ce ta siffar muminai, in alkhairi ya samu mutane su farin ciki, ba sa jin komai, saboda ne suna da yaƙinin cewa wanda ya ba Ɗanladi, ya ba Tanko, ya ba Ahmad, ya ba wani, zai bani kuma ma wa ma inda Allah ba abin da yake wajen Allah bai karewa, ta sassa ba ta karewa. So tare da wanda yake jin haushin wane ya samu, tare da shi akwai nuna da zato ma ga Allah. Irin ya an ba wani, an ba wani, abin ya kusa karewa, har yanzu bai zo kaina ba, to waye ce maka abin da yake wajen Allah yana karewa? Ko kuma ya Allah, ya za a ba wani ba a ba wani? To kai ne kake zaɓen ma Allah abin da zai la yusalu amma ya faru wa hum yusalu. Allah ba a tambayin shi dan me yasa aka yi wani. Wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl. Akwai wata mummunar sifa tare da munafikai, ita ce duk lokacin da wata matsala ta samu mu'mini, ta samu musulmi, aka je yaƙi misali, sai aka samu matsala a zahiri, sai su ce ka ai mu dama mun san cewa ai mu dama mun shiga taitayin mu, ai dama mu ka ga mu muna da second alternative, mu muna da wani tsari ba wani qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Shi munafiki baya shi magana yake da ita ko ako albarka, kullum surutu yake. Kuma wannan yana daga cikin hukumar da Allah ya ma munafiki, yawan magana. Dalili, saboda a cikin yawan maganar munafiki akwai ɗaukan darasi mai sauraro ga mai sauraro, sai ya fahimci munafunci. Inda munafiki zai ta munafunci baya magana, to za a gano munafunci. To amma sai Allah ya jarrabe shi da yawan magana. Duk munafiki, in dai munafunci nashi dan asali ne, Allah ya kyauta da yana yawan magana, ko da ba mai surutu ba ne, amma yawan maganar ta ce ya je can ya kasta, ya je can, har wata rana a yi masa a tara a tara, sai daga hannu asirin sa ya ce. Allah ya kare. Sun ba nawa? Sai Allah ya ce mini kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana. Wannan bayani, kul hal tarabbasuna bina illa ihda al-husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi adabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum Innakum kuntum qauman fasiqin. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa hum kusala. Sifa ta 14 ita ce kullum suna cewa sun yi imani, kullum suna cewa sun gaskata manzancin manzon Allah, amma kuma kullum warware imanin da suke cewa sun yi ta hanyar ayyukansu. Wannan siffa ce mummuna wacce Allah ya ambace ta. Siffa ta 15, wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Duk lokacin da aka kira sallah za a je sallah masallaci, sai su riƙa jin kamar an ɗaure su, da ƙyar suke iya tashi su. Wa inna la kabiratun illa al khashi'in. Kuma wannan ya zama wani abu da yake faruwa tare da su jiya da yau, ya zama jini da tsoka tare da su. Shi yasa daga cikin ma'aunin da za ka ɗora rayuwar ka kai, duk idan ka ji kana shan wahala kafin ka fita masallaci, to binciki lafiyar zuciyarka, akwai matsala. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Kamar yadda Allah ya ce, wa idza qamu ila salati qamu
kusala yura'una an-nas ولا يذكرون الله إلا قليلا.
an-nasa Siffa ta 16, wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ciyar da dukiyarsu na musu wahala. Ga dukiyar Allah ya bayar, amma idan akan abin da zai ɗaukaka addinin Allah ne, idan akan aikin jin kai ne da share bayan Allah hawaye, idan akan aikin agaji ne, sai ka gansu suna yanke hannayensu, da ƙyar suke iya fitarwa. Amma idan akan shiriri ta duniya, sai ka ga suna bayarwa, suna bayarwa, suna bayarwa, billions, adadi da yawa da kuɗi, ba sa jin komai. Amma ga kan abin da ya shafi addini, sai ga jiya ba na bayar ba, to ai akan shiriri tun jiya da shekaran jiya da ka bayar, me yasa kake ci? Sannan jiya ka bayar, shekaran jiya ka bayar, wa ya ce maka aikin alkhairi yana da limit ko yana da iyaka? Ai ana yi ne hatta ya je ka laifi haka kuma a jiya ba ka ci abinci ba, me yasa yau ka ci? To fiye da haka, ka ci ɗazu, an jima za ka ci. To ka nemi lada ɗazu, yau ma ka nema, an jima ma ka nema, gobe ka nema. Ita dukiyar nan, ga wanda ya san Allah, ya san darajar da Allah ya tanadar ma masu ciyar da ita, dukiyar tana komawa kamar bawon gyaɗa ne a hannun mutum, baya ganin ta da daraja. So masu imani masu ciyarwa ne, amma masu wata siffa ta munafunci da kyar suke iya ciyarwa ko da kyar suke iya bayarwa, duk da kuma akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya raba musu asiri. Wala tu'jibuka amwaluhum aka ta bayani, sai aka ce wa min wa yahlifuna billahi innahum la minkum. Kullum suna cewa suna tare. Siffa ta 17 ta munafiki ita ce kullum haba wani, ai kai na wani, haba ai ni mutumin kai, ai kaza, ai kar ka ji komai. Yana cewa kar ka ji komai nan, ashe ya ana maka tarko, ashe ya wawuke maka, ko ya wawuke hanyar ka, ya yi ya haka maka rami, ko kuma ya sanya maka wani abin da za ka zame a kan hanya, amma yana cewa shafar mutu kar ka bari. Kamar yadda za mu zo mu ji irin abin da su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hum minkum walakinnahum qawmun yafqahun. Sifa ta 18, matsorata ne, suna zuciyarsu cike take da tsoro. Tsoron ne ba tsoron wani abu jan baki ba ne yara, tsoron aya ka ta sauka ta tona masa asiri. A'a, tsoron a ce su fito, kai fito a je yaki, kai fito. Shi ne Allah ya ce law yajiduna malja'a aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Allahu akbar. Wato Allah subhanahu wata'ala idan ya ba da wani description ko wata siffa ta wani abu, Idan ka daga kai kai tunani, ka duka da kai, za ka je gabas, yamma, kudu da arewa, ba za ka taɓa samun wani misali da yi ba. Allah ya ce law yajiduna malja'a aw magharatin aw mudakhala. Lokacin da ake shirin tona musu asiri saboda tsoron abin da zai faru, ko kuma lokacin da aka ce a fito a je yaƙi a ciyar da dukiya, a kwakwalwarsu, a zuciyarsu suna nan suna tunanin ina ma da za su samu wani lungu da za su shige kar a gansu, ko kuma suna tuntuntuni ina ma da za a samu wani toilet a cikin ƙasa, ƙasa ta tsage su shige har sai kun tafi yaƙi sannan su fito, ko kuma wani kogo a cikin dutse su shige kar ku ji labarin su, kar ku san su. To sai Allah ya ce lawan ilayhi, da sun halbala sun ce da a guje sun ce wawun yajmahun. A Larabci, Larabawa suna da kalmar aljami, aljawami. Aljawami shine duk abin da zai sargafa kafar mutum ya hana shi sauri, ya hana shi tashi. Shi yasa ko yanzu a Larabcin yanzu in ka ji Balarabe ya ce jawami sayyara, yana nufin burkin mota, alfaramil ke faramil, faramil burkin mota. To aljawami burkin mota. To su a tafiyar da suke yi akwai wani burki da aka sanya ma kafafuwansu wanda yake hana su tashi, yake hana su sauri, yake hana su sauri domin su tashi su fuskanci kiran Allah da kiran manzansa. Siffa nawa? Siffofi nawa? 18. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha. Akwai waɗanda suke kulle-kulle da kitse-kitse na munafunci. Yalmizuka fi sadaqa, duk lokacin da aka kawo sadaka aka raba ganima, sai su riga cewa ai Muhammad bai yi adalci ba, Muhammad bai yi rabon daidai ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza. Domin ne su raba zumunci tsakanin zukatan ba sahabbai da manzara masu sa, amma kuma ta Allah ba ta su. Fa in u'tu minha radu, duk lokacin da aka ce to gashi ungo ko karɓa, sai su yi farin ciki a daidai wannan period ko wannan lokacin, sai su yi ta daɗin baki, suna ta roman baka, suna jin daɗi, suna yabo. Wa in lam yu'tu minha idza hum yaskhatun, idan kuma ba a ba su ba sai su ci shi. Wannan ma siffa ce ta 20 daga cikin munanan siffofin munafikai. Duk mutumin da ya mai da rayuwan shi zai yi magana ne, zai yi bayani idan an ba shi wani abu, idan ba a ba shi ba kuma ba zai yi ba, to tare da shi akwai wani nau'i na munafunci. Duk ma'aikaci a ofis, a wata ma'aikata, da zai ki sa hannu a wata takarda yana jira sai an bashi, idan ba a bashi ba ba zai yi ba, tare da shi akwai nau'i na munafunci. Fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Duk mutumin da zai riƙe haƙƙin wasu ya ki ba su, ya ce sai sun ba shi percentage, wani yanki na haƙƙinsu, sannan ya saki wannan haƙƙin, to tare da shi akwai nau'i na munafunci. Ko shakka babu, fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. To idan ba haka ba, me bambancin siffan waɗanda suke da munafunci da kuma mu'minai bayan Allah? Shi mumini zai zo ya maka aikin alkhairi, baya jira ka bashi. Wannan ita ce siffar bayan Allah. Amma wancan sai ka bashi sannan ya yi. Saboda haka ta nan suka sha bambam. Duk mutumin da ya san gaskiya zai ganta iri-iri da rana tsaka ƙarfe 12 rana, ya kalle ta ya ce ai yanzu muna 7 na yamma ne, yanzu 8 ne, tare da shi akwai siffa na munafunci. Saboda an ba shi wani abu. Fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Duk mutumin da zai san cewa wane ne ya cancanta da promotion a ofis kaza, wane ne ya kamata a ƙara masa matsayi daga mataki na 10 a kai shi mataki na 11, amma ya bacar da takardun ya ƙi Wani kuma ya ba da cin hanci, ya ba da kaza, sai a jinkirta wannan, a tsallakar da wannan. Tare da shi akwai nau'i na siffar munafunci. Duk mutumin da zai san cewa wani tsakani da Allah ya wani cancanta da kaza tsakani da Allah, amma saboda an ba shi wani abu ya ce wani ne ya fi cancanta bisa ƙarya, to tare da shi akwai nau'i na siffar munafunci, ko shi waye. In dai dalilin da ya sa ya fifita wani akan wani saboda an ba shi kaza ne, ba dan saboda wata illa ko dalili ba, saboda abin da ya karɓa, to tare da shi akwai nau'i na munafunci a ko menene. Babu bambanci, siyasa ake, a gidan soja ne, gwamnatin tarayya ne, gwamnatin local government, gwamnatin jiha, duka Qur'ani bai bambanci tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Qur'ani yana magana ne da mutane gaba ɗaya waɗanda suka ansa kiransu bayan Allah, waɗanda Allah ya kira su da ya ayyuhan nas u'budu rabbakum. Ina ba ta mun gani. Ina ganin sai mu tsaya a sifofi 20, don kada sifofin suratul Tauba su hana mu bayanai ko yin bayani akan, ko kuma in tambaya da muke so mu ci gaba da sifofin, mu bar karatun mu da shi ma cikin karatu, ko kuma abin da kuka ce sufofi sufofi. To, kusan lamarin mu da sauƙi yake, ba mu ci gaba da sufofi. Allah ya kare.
آمين.
Allah, Allah ka yanta zukatanmu daga munafunci. Allah ka jarrabe mu da munafuncin zuci, munafuncin ɗabi'u.
Amin. آمين.
Fa in uqu minha radu wa in lam yuqu minha idha hum yaskhatun. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راجعون. Sifar ta 21, ba su da wadatar zuci. Shine walau annahum radu ma atahum, da sun yadda da abin da Allah ya ba su. Gashi Allah ya ba su, amma na wani da wani suke hangowa. Saboda haka rashin wadatar zuci idan ya tsallake shingen da ya kamata har yan yawa, to yana kai ma'abocinsa na siffantuwa da wani siffa na nau'i na munafunci. Idan ya kasance ya kai zuwa ga raina abin da Allah ya bashi, idan ya kai ga cewa ya kai, to ni ne ya sa ba yi ba, me yasa aka yi mawa ni ba ni ba? Sai Allah ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin har zuwa ƙarshe. Wallahu alimun Hakim. Sai Allah ya dawo magana akan sifofin su. Wa minhum alladhina yu'thuna an-nabiyya wa yaquluna huwa. Daga cikin sifofin su, sifa ta 20 da nawa? Da biyu, cutar da manzon Allah, cutar da shi da magana, cutar da shi da ƙoƙarin dankwafa sunnarsa, cutar da shi ta wajen ɗaukar wata ƙarya a danganta ta da sunnarsa ko shi karan kansa sallallahu alaihi wasallam, cutar da shi wajen jingina masa wata yasasshiyar magana wacce matsayinsa da martabarsa da kimarsa sun wuce a ambaci irin wannan yasassun maganganun kusa da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cutar da shi ta ɓangaren hana mutane su haskaku da hasken sunnarsa, duka cutar da manzara masu salama. Sau da haka daga cikin sifofin munafikai cutar da manzara masu salama, cutar da addininsa, cutar da sunnarsa. Duk mutumin da zai zo ya ce kar ku sunnar manzara masu salama, ya cutar da addininsa. Duk wanda zai zo ya ce a aje hadisan manzara masu salama, ya cutar da manzara masu salama. Saboda shi mai sunnar ba abin da ya ce. Kun fahimta? Duk wanda zai kalli hadisan manzara masu sallah ya ce wannan zamanin ya wuce nan, ya kamata muna century na kaza ne, mu aje wannan, mu fito da sababbin tunani, to shi ma ya cutar da manzara masu sallah. Wa yaquluna huwa udhun. Daga cikin abin da suke faɗa a kan manzara masu salama, Duk lokacin da suka kitsa ƙarya, idan aka ce kai manzon Allah sallallahu ba zai ce, sai su ce a karku da ai shi udhun udhun anan kunnuwa. Me suke nufi da kunne? Duk abin da ka faɗa masa zai ji, zai yi ba karka da easy going person. Haka suke, abin da suke nufi kenan da turanci, easy going person. Ana mutum da bai da tsanani, duk abin da ka ce masa yau ka zo ka ce kaza, shi kenan. Gobe idan ma ta bayyana ka ce ya rasu na kuskure, ka ce ba ko ji kuma. Allah ya ce kul udhunu khairin lakum. Ba tafsirin aya muke ba da tana mu faɗi me ma'anar udhunu khairin lakum. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa amanu lil ladina amanu minkum. Allah ya ce wal ladina yu'minuna rasulullahi lahum adhabun. Sifofi nawa muka samu? 20 da nawa? To 23. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Shi munafiki sifar shi ta 23 ita ce kullun yardan mutane yake nema bayan ba za ka ambaci ya ne kuma batun da an ta ambata rantsuwa. Haka ake fitar da fa'idoji a Qur'ani, ba a mai zaman mutane. Sai dai ka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, sai dai ka ambaci liyurdukum. Shi munafiki kullum yaushe za a yaba masa, yaushe za a ambace shi, yaushe sunan shi zai fito, yaushe shi ne a gaba, yaushe shi ne liman. Shi kullum bai san ya gan shi ma Musa sabu na biyu, kullum shi ne front page kawai. Kuma ba ku faɗa ba, ba ku gane ba, shi da kanshi zai yi bayani. Nau'i ne na munafunci. Mun fahimta? Shi kullum burge mutane yake so ya yi ba ubangijin mutane. Su ko mu'minai ne ce su wallahu wa rasuluhu
حق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Shi bawa wanda ya san Allah, wanda ya san darajar Allah, wanda ya san buwayar Allah da izzarsa da kasaitarsa, baya tuno da ɗan adam lokacin da yake yi ma. Wallahu wa rasuluhu haqqu an yi. Yana daga cikin babbar ni'imar da Allah zai ma zuciyarka bawa Allah. Allah ya azurta ka da mantawa da mutane sanda kake kyauta. Allah ya azurta ka, ma'ana ka manta da yabon su ke. Allah ya mantar da kai mutane sanda kake karatu, yabon su kenan. Allah ya mantar da kai mutane sanda kake aikin alkhairi, ka manta da su. Wa kake so ya ambaci kyautar ka? Wa kake so ya ambaci tsoron Allahnka? Wa kake so ya ambaci zumuncinka da karamcinka da kaza da kaza naka? Allah wanda shi ne kadai zai iya saka maka akan abin da kake aikata. Yanzu dan Allah, idan ka yi abu dan wani ya yabe ka, me zai maka bayan ya yabi? To sai ne daga nan duk mutanen duniya su taru su yabe ka, idan Allah bai yabe ka a fadarsa ba, san ba a san da kai ba. Duk mutanen duniya su taru su koshe ka, su aibata maka, in kai ne mafi koma baya a cikin mutane, idan a wajen Allah kai babba ne, to duk garin, duk jihar, duk ƙasar, wallahi ba wanda ke. Wallahi da gaske jama'a, a wajen Allah ba riga ba ne. A wajen Allah ba hula ko motar ko gidan da kake shiga ko yawan jama'anka ko mulkinka, wannan shirme ne ta duniya. A wajen Allah, mecece alaƙar ka da shi? Me kake yi wanda yake so? Me ya zumuncinka da aikin alkhairi? Idan ya yi umarni, wani hanzari da sauri kake yi ka aikata? Idan ya ce bai so, wani ƙoƙari kake yi ka kauce masa? Wannan shi ne abin da yake baka daraja da Allah, ba wani matsayi ko position ko exposure, na je ƙasa kaza, na yi kaza, na yi kaza, ba shi. Mun fahimta? Ka nemi yardar Allah. Shi yasa da munasaba yana da kyau mu fahimci cewa har abin da muke jiyar da zukatanmu ko kunnuwanmu na yabo ya wuce misali, mu sabar ma kanmu da rashin san shi har cikin zuciya. Kai kuma in za ka yabo wani, ka riƙa saisa saisa, shi ma bawan Allah ne, dan adam ne, sai ka zame da shi ba tare da ka sani ba. Irin yadda ake ko taro ne, ka ji wane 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 yayi kaza wane, kuma waɗannan abubuwan wallahi ba su da wani amfani. Dakta, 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 to sai ne dakta ne dakta da gaske wallahi ne dakta.
Me farfesa, me kaza, me digiri, me waɗannan abubuwa? Wannan wasu abubuwa ne da ambition ne na rayuwa. Kake musu shi kenan, ƙyale su. Amma a zo a mai da abubuwa wasu iri, ya kamata mu wuce wannan zamanin. Har wani ma in baka sa mai ɗan dakta na bayan da jin haushi zai shirme ba. Wallahi Larabawa da Turawa suna burge a wannan. Ka ji an kira mutum suna shi ba ture ba, in baka kira shi da sunan shi ba ma yana ganin kamar ka aibata shi. Sunan shi haka ake, dakta, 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 lakabi, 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 rayuwar ta kare a lakabba. Kun fahimta? Idan mai mulki ne an dinga bayani kenan, idan har ya ji cewa ai shi ya yi komai, bayan ko bai yi komai. Da gaske mu, wato mu muke da mu ne matsalar kanmu. Kayi mana, kayi mana, kan har sai ce amma haka ne abin shi, this is their perception, abin da suke tunani kenan. To ashe kuma haka ya isa kenan. Bayan kuma ga mutane na shi wahala, bai yi komai. Ai la shukra ala alwajib. Muna zaune muna kishin gida, ya ce ya ji ya gani. To me za a yi ce ba masa wani yayi kaza da ma na ku ne ma. Ba ina nufin kar a yaba ma wanda ya cancanta ba ne, ba haka nake ne. Amma a daina wuce gona da iri wajen yaban mutumin da ya yi abin da dama haka. Mun fahimta? So da haka ya kamata mu waye yanayin da ake mu'amalantar abubuwa. Ko wani ne ka zo, Malam Usman, yanzu ka ga Malam Usman ba akwai tilawa, akwai Qur'ani misali. So idan ya ba haka yanzu ka ga yadda na faɗa, ai ban yi tsaunin ban tsananta ba ko. Amma yana zo in ce duk garin nan ba wanda ya kai Malam Usman, ai kaza, ai kaza, ai in ka shi sai ka ce Qur'ani ne yake ta a'a. Amma kuma kamar haka ne ko.
Ha يا شيخ فهمت.
So abin da nake nufi, mu daina wuce gona da iri. Kuma tsakani da Allah, in ka ji ana yabon ka haka, wallahi ka saka mutane burki. Kuma kar ka yi wani a ce kaga ya tsayar da shi yana cikin magana. Ba haka ake nufi ba. Kai ma kar ka tsayar da shi din a ce kaga yana cikin faɗa sai ya tsayar da shi irin da ya so. Wallahi ka yi dilitin mutane da gaske, ka ce ba ka so kai faɗa. Wata rana Shek Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wani mai gabatar wani gabatar da shi, ya dinga faɗan shari'a kaza kaza, faqihu hadhihi umma, masanin fiqhu, masanin kaza. Gaskiya da shi ce ne haka ko yana irin wannan, ya ce za Allah zai tambaye ka wannan abin da ka faɗa, ka sani za ka maimaita a gaban Allah, ka san me za ka faɗa, gaskiya ne ko ba gaskiya. Bayan Allah ke wallahi abin ko a Google da YouTube har yanzu akwai wannan bidiyon. Ya tsaye da shi ya ce, ni abin da ka faɗa a kaina, ni ban san haka nake ba, kuma Allah zai tambaye ka. Sheikh bin Baz ma an masa da shi ma ya tsaye da bai faɗa, ya ce Allah zai tambaye ka. Da gaske, ma yanzu min qawli rana kaza ga wata kaza ga watan kaza a taro kaza ka ce wane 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 wane. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ina shaida akan haka. Kayi ne din ai murmushi, kayi ne ya gyara zama, kayi ne ya ƙara saba babbar riga, kayi ne ya ƙara karya hula. Ba ruwan Allah, wallahi za a yi ma hisabi. Mu rage waɗannan abubuwa. Larabe da kira shi wane, kira shi sunan shi wane. Za ka ga limamin haram abokin shi yana ce masa Ahmad ya shi Ahmad ya kawai haka ba, kuma a ta cire kasa, a ta cire kaza. Amma har ina za mu je da irin waɗannan abubuwa? Har mutum ya ji wallahi ni da irin me ya fi daɗi a kira ka da sunan yankanka me ne ranar tashi alƙiyama ɗin ka gane waɗannan rigon, waɗannan rawunan, waɗannan positions ɗin duk barin su zami da me za a kira ka sunan ka gaya. Idan Muhammadu Ahmad haka za a kira. Duk wannan tarkacin na abubuwa ba su da wani ne. Amma ba ina nufin kawai kuma ka kalli wanda yake da kima ka ce kai kaza ba haka yake nufi ba. Kun san abin da nake nufi, a daidaita al'amura, kada Neman yardar mutane ta zama ita ce babban manufar a ibadar, a sadakar mu, a ayyukanmu na alkhairi, a zamantakewa, a hada-hadar mu, a alaƙar mu da ‘yan uwanmu, a duk inda muke. Duk mutumin da Allah ya taimake shi ya azurta shi da wannan, faqad utiya khairan kathira.
الله أكبر.
Wallahi ya more. A ce dai a wannan rayuwar da fitintinin duniyar nan yanzu, a ce kana iya ka fara a mutum daga A zuwa Z, tun daga alif zuwa yawon, ka gama na successfully ba tare da riya ko neman yadda mutane ta shigo maka ba, to ka gaishe da kanka. Wai ka yi sujada ka gode ma Allah.
الله أكبر.
In Allah ya maka babbar ni'ima, Allah ya azurta mu, Allah ya azurta mu.
آمين.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
آمين.
Sifofin mutanen ba su kare ba, sai Allah ya kai